Lamarin ta'addanci yana ƙara ƙamari a cikin ƙasa Najeriya, wanda al'amarin ta'addancin ya fara tsinkewa mutane. Duba da yanayin yadda 'yan ta'addan kullum suke cikin cin alwashi a dangane da kawo ƙarshen al'amura na mutane na yau da kullum a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan lamari ya yi matuƙar sa waɗansu mutanen sun koka a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin da ake gudanarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakikanin gaskiya, su Bello Turji kullum cikin cin alwashi suke, wanda yanzu haka ya sake cin wani babban alwashi. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ma sauraron mu ne da kullum, ku fara biyo mu da subscribe, a haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika dai harkar ta'addanci yana ci gaba da ta'azzara da kuma bunƙasa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda al'amarin ya fara zama albin Allah wadai haɗe da abin a tausaya wa al'umman ƙasa Najeriya, wanda 'yan ta'addan suke ci gaba da cin karensu babu babbaka. Wannan lamari lamari ne irin wanda ya kamata na a tausaya, a kuma duba halin kakanikayi da su kansu al'umma suka shiga ciki a dangane da al'amari irin na ta'addanci, wanda a yanzu haka ake so a kawo ƙarshen ta'addancin, sai dai kuma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. 'Yan ta'addan nan dai sun nuna inda suke, sun ce suna jihar Zamfara da kuma Sokoto da kuma Katsina. Bayan faɗan da suka yi kuma ya tabbata suna can ɗin, duba da duk lokacin da za a neme su a can ɗin ake tadda su. Bi ma'ana, duk lokacin da harkar ta'addancin su ya motsa, a can ne suke zuwa suna aiwatar da ta'addancin. To shikenan, ai sun riga sun nuna cewa a can suke. Tunda ko sun nuna cewa a can suke, a yanzu babu abin da ya kamata a ce an yi in bayan kawo ƙarshen su. Lalle babu shakka, amma kuma gwamnatin Najeriya ta kasa ɗaukar mataki na haƙiƙa a dangane da 'yan ta'addan da suke addabar Najeriya. To menene abin da ya saura? A cewar mutane dai sun ce kawai abin da ya saura a yanzu haka a ƙasa Najeriya kawai a kwantar da su ga baki ɗaya, su ma a yi yanka su, kuma ba yanka su aka yi ba, a same su ga baki ɗaya a gijijjiba naman su. Idan aka gijijjiba naman su, a je a zuba a kogi. Wato dai su suna ganin cewa a yanzu haka sun fusata, kuma kowa yana da irin nasa dalili na cewar ya fusata idan ma ya fusatan. Akan ƙasa Najeriya a yanzu halin da take ciki hali ne irin wanda sauran ƙasashe duk ba sa ciki, wanda ƙasar ma da bata kai mu ci gaba ba a yanzu ta zo ta ɗara mu ci gaba. Lalle babu shakka wannan abin Allah wadai ne, abin a tausaya al'ummar ƙasa Najeriya ne, kuma suna da bakin da za su ƙalubalanci gwamnatin ƙasa Najeriya. To amma dai wannan kenan irin ƙalubalance ƙalubalancen da suke akan 'yan ta'adda, kuma irin abubuwan da 'yan ta'adda suke ɗauka alwashi akan ƙasa Najeriya. Sai ku ci gaba da bibiyar mu masu sauraron mu ne da kullum, ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.